Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ihunka Banza kashi na biyu. A wancan kashin ina muku bayani a lokaci guda ina tunanin wacce a dalilinta ku kanku da kuke karanta wannan ko sauraron wannan labari za ku yarda akwai soyayya kuma akwai ƙiyayya, sannan kuma za ku yarda waɗannan abubuwa guda biyu ba su haɗuwa su zauna tare. Bari na shiga cikin labarin kai tsaye. A farkon zuwa na gidan Alhaji Badaru, mijin Hajiya Laila, sannan kuma mahaifin Aisha, ni da waɗannan banzayen mutane da na lissafo muku, da abokina Bello, mu ne 'yan wasanku a cikin wannan labarin. Ga yadda abin ya fara samun asali a ranar farko. Alhaji Badaru hamshakin mai kuɗi ne a cikin birnin tarayya Abuja, wanda ko da a ce mutum bai taɓa jin an faɗi sunansa ba, da zaran ka zo bakin katafaren gidansa za ka yarda kowane ne ya mallaki irin wannan gidan. To babu shakka yana da tsohuwar ajiya a gida da kuma ƙasashen ƙetare. Ni kaina da na ga mun zo gidan an buɗe mana wageggiyar ƙofar za mu shiga ciki, sai daga bana faɗi na tambayi Bello, nan ne gidan da za mu zo dama inda yayarka take aure? Da ya ga na tsorata da gidan ne ya yi mani dariya ya ce, ka kwantar da hankalinka abokina, ba sai yadda kai na zo in yi ba. Bayan wannan gidan Alhaji Badaru yana da waɗansu gidaje a nan birnin tarayya Abuja. Bayan mun zo mun tsaya, na tsaya kallon abin mamaki. Ko ina mutum ya duba baƙaƙen gilasai ne kamar su aka jera aka yi gini da su. A inda kawai zan iya tuna na ga wani gida kwatankwacin wannan sai dai a wata mujallar Turanci, inda wani kamfani yake tallar wasu ƙerarrun gidaje a ƙasar Indonesia. Lokacin da muka shiga cikin gidan ne, ina biye da abokina Bello a baya, tunda dai shi ya san hanya. Na kasa yin haƙuri na tambaye shi ko menene muƙamin wannan mutumin. Mijin yayarsa. Bello ya waigo ya kalle ni ya ce da ni, wa ya san wata sana'ar da yake yi? An ce dai a can ya taɓa yin minista. To ka san sha'anin ƙasar nan Harisu, ba wanda aka raina sai talaka. Muƙami ɗaya kawai ya taɓa riƙewa, amma dubi irin dukiyar da ya kwashe har yanzu bata ƙare ba. Mu talakawa an bar mu a can ƙauye muna ta shan wahala. Abin da za mu ci ma yana gagarar mu. Da na ga mun tunkari wawagegen gidan wanda zai zama ɓata lokaci in har zan lissafo aljannar duniyar da ke danƙare a ciki, sai na yi gum, na sake yi wa na yi gum, ban sake yi wa Bello wata tambaya komai ba. Tunda gani ni ma na zo na zama ɗan gidan, idan na yi haƙuri zan san komai. Ba mu ga kowa a falo ba, gidan shiru babu kowa kamar maƙabarta. Bello ya ce da ni, Hajiya tana a ɗaki, ina jin Aisha kuma ba ta dawo daga makaranta ba. Mu zauna mu huta, Harisu na gaji, kamar an yi mini duka. Na riga shi limewa akan luntsuma-luntsuman kujerun. Tunda dai ni ban saba ba, na ce da Bello, shi yasa da ka zo ka daɗe a nan kamance da kowa a gida Bello. Wannan gida ya haɗu. Bello ya sake yi mini dariya. Ni fa ƙauyancinka ne ba na so Harisu. Kai baka ganin abu ka yi shiru da bakinka. Kafin in sake cewa da shi wani abu ne, na ji an daka wata irin tsawa a cikin falon kamar daga sama. Ban san lokacin da na firgice na tashi tsaye ba. Ina neman hanyar fecewa. Bello ya yi sauri ya riƙe mini hannu na tsaya. A lokacin ne na ganta tsaye a gabanmu, ta fito daga cikin ɗakinta ranta ɓace, kanta babu ko da ɗan kwali. Dirka-dirkan kitso ne gida huɗu a kan nata kamar kunyar doya. Idanunta jeme ‘yan mitsi-mitsi da su kamar an huda gwangwani. Fara ce sol kamar baturiya, sannan kuma doguwa kakkaura. Ko da yake ba sai mutum ya tsaya bincike ba kafin ya gano farinta na kanti ne, domin kuwa man da take shafawa ya ƙi ba ta haɗin kai a wani ɓangaren na kuncinta da kuma yatsun hannunta. Hakan shi zai sa mutum ya kalle ta, da ya kalle ta zai yi saurin tuno da zabiya. Idanunta duk da suke ƙanana tsaye suke kamar idanun damisa. Babu alamar tsoro ko kunya a fuskarta. Sai da ta yi magana da ƙatuwar muryarta sannan na gano ashe ita ce ta daka mana tsawa lokacin da ta shigo. Bayan ta gama kallonmu ne sannan ta ce, Wane irin wulaƙanci ne haka za ku shigo gida kuna damun mutane da surutu haka, Bello? Ta nuna ni da yatsa tana muzurai. Wannan shi kuma wane ne ka shigo mini da shi? Har nan ta bi ni da kallo kamar za ta buga tsalle ta haɗe ni saboda fushi. Bello ya zuba duk ladabin da yake da shi a cikin muryarsa ya ce da ita, Hajiya, ai shine abokina da na faɗa miki cewa zan je in zo da shi nan zai zauna tare da mu, shine wanda nake faɗa miki sunansa Harisu. Naga ta ɗan saki ranta kaɗan, wanda hakan ke nuna alamar ta tuno maganar da suka yi da Bello. A lokacin ne na ji nima numfashina ya fara dawowa daidai, domin kuwa tuni na yi tsammanin za ta fatattake ni in bar mata gidanta. Ta sosa ɗaya daga cikin gabza-gabzan kitsanta ta ce da ni, ya faɗa mini zai zo da kai, mancewa na yi da yake tun jiya muka yi maganar. Ta sake yi mini kallon sile da sisi, sannan ta yatsuna fuskarta ta ce da ni, ba a zuwa mani a falo, ba a zama mini a falo daga zuwa haka. Ka je ka yi wanka ka cire wannan tsummo karan kayan jikin naka. In ka gama ka zo, ina son ganin ka, akwai maganar da nake so mu yi. Na dukar da kaina na ce da ita cikin girmamawa, ki yi haƙuri ranki daɗe, na yi kuskure. Ta murtuƙe fuskarta ta kalli Bello ta ce da shi, kaga wannan 'yar banzar yarinyar har yanzu bata dawo daga makarantar boko ba. Ga babanta can a kwance, lokacin da za ta yi masa wanka ya amma ta je ta yi zamanta. Bello ya ce da ita, Hajiya, wannan ai matsalar ta ce, idan ta dawo komin dare za ta yi masa ai. Da ya faɗi haka ne ta girgiza kai a fusace, ita kaɗai ta san abin da yake zuciyarta. Daga nan ta juya ta koma inda ta fito, sai a lokacin na lura da siririyar hanyar da ta kutso cikin falon, wacce ta nufi wani ɓangare na gidan. Bayan ta tafi ta yi nisa ne da muka daina jin motsin tafiyarta, Bello ya juyo ya dube ni yana dariya. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata. Don jin ci gaban wannan labari mu haɗu a cikin littafin Ihunka Banza kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.